Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin haske mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda Allah bai irinsa ba, ba zai kamarsa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba, bai zaɓi kowa kamarsa ba, ba zai zaɓi kowa kamarsa ba. Shi ne ike haɗa kansa da shi, isa shi a cikin ibadarsa. In ba annabi ba ibada Allah, sai da annabi ibada Allah za ta zama ibada Allahu ce. Wa iyar da isa Allahu ne, iyar da isa annabi ice da kai za mu tafiyas. Shi ne abokin tafiyar la ilaha illallah. Ƙarshen sai ka ce da ni Muhammadun Rasulullahi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Haka karatun yake. Yawwa. To masha Allah, ‘yan uwa, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500 da muke yi, ba ana yi ne don an yi ba, a'a, ana yi ne don godiya ga Allah. Kuma Allah ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan ne kyauta kuka gode min sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana aminci ba, bai mana arziki ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai arziki ɗan masu arziki, amintacce ɗan amintattu, maɗaukaki ɗan maɗaukaka, annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Ai ko dan wannan ai ma gode wa Allah. Yace wala in kafartu inna azabi la shadid. In kuwa kuka bijire wa ni'imata Allah, wallahi bai mana ni'ima ba kamar annabi. Ba sai da muka samu kanmu. Da ba annabi mun samu kanmu ne? To an gane? Kuma annabi Allah ya ce ma wa amma bi ni'mat rabbika fa ba laifi ya habibi. Na sha gaya muku nan gun, ina so a gano gun. Ba Allah sa ya ce ka gode mun ba, a'a, ka faɗi ni'imar da ni Allah ne maka. An gane? Annabi baya faɗa. To shi fito ce ni ne kaza, ni ne kaza, sai aka ƙyale al'ummarsa su rawaito su faɗa. Ba shi sa duk wanda ake ai annabi bai ce ai kaza ba ko bai yi kaza ba, Allah ma ya ce faɗa ma baya faɗa. Ko ba haka ba ne? To ka gani, saboda me? Allah ya ɗaga annabi, ya ɗaukaka annabi, ya haskaka annabi, ya buwayar da annabi. Duk inda aka san Allah an san annabi. A duniya kaf, duk inda aka san Allah a sama an san annabi. Ba wani loko da Allah ya shiga ya ɓoye inda annabi ya shiga ya ɓoye a gun ba. Ba inda Allah ya shiga ya fito inda annabi bai shiga ya fito ba. Abinda mu mun gani a rubuce a cikin wannan tabu da nake gaya muku, habibi ya habibi rasulullah, Allah sa ce da annabi zan fito da kai ina ɓoye ka fito da ni, zan sanar da kai ka sanar da ni, a san ka a san ni, zan ce in an bi ni a bi ka, ibada ta zan ce in ba kai ni Allah ban karɓe ta ba. Duk ibadar da zaka motsa an ba manzon Allah wala ba ce ba. In kuma da ita ina fatawa na sha faɗa, ce ni ba wannan nufin malami duk duniya nake cewa duk malamin da yake duniya ya zo igayen ibadar da za a yi ta Allah wacce ba annabi Allah ya karɓa ta fili ko ta ɓoye, a sama ko a ƙasa, babu ita. Wannan bai ishe mu ishara ba ma. Kai wannan sai an ce ma annabi ya fi kowa? Ba sai an gaya ma wannan ba. Allah ya haɗa kansa da shi, kuma kai ka san wannan ne. Kuma wasu dokokin na Allah ma annabi ne yake sa, shine darakata a fada Allah. In Allah ya haka sai a ce ga habibi rasulullahi, ku je ku tambaye shi zai buɗa muku. An gane? To a bayanan jiya na ce na kwana a wani waje zan ɗora. Inda na ce zan ɗora, dama na faɗi duk salloli kaf da azumi da wasu abubuwa na haji. An gane? Allah subhanahu wata'ala bai bayanin sa Qur'ani ba, sai dai idungu haka sai a ce to ga manzan Allah nan. Shi ya san Allah izo da Allah isan abin da Allah yake so. In Allah ya magana ba masaninta sai manzan Allah. Shi zai fassara muku ce kaza Allah yake nufi. To na bibiyo su azumi na gaya muku duk Qur'ani bayan da Allah ce azumi 30 ko ba ɗaya babu wajen. Na kawo wa sallah na ce duk Qur'ani kaf Bayan da Allah ya ce a sallah asuba, azzuhur, la'asar, magariba, isha irin yanda muke yin ta, inda akwai ina fatawa a duniya a zo a ce da ni gata. Wa ya tsara wa Allah? Annabi Muhammad. Kuma dole ka yi. Ba ka ba ne? In haji kake takama ka je, ba akwai suratul haji ba Qur'ani? To Allah bai ce in ka je kai mata dawafi bakwai ba, duk Qur'ani babu. Amma annabi ce to dawafin so bakwai za ku. Da Allah ce inna safa wal marwata. Safa da marwa ayyuka ne da Allah ya ce ayi. Aka ce a za yi, aka ce ku tambayi manzo Allah. Ya ce ku yi bakwai ku kai ku kawo. Wa ya ce ku yi? Manzo Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Zakka na ce a Qur'anin Allah ya faɗi zakka ba faɗi adadinta. Ba uku ba ce? To Qur'ani bai zo da adadin ba. Akwai ta kuɗi ce ne ɗaya, akwai ta noma, akwai ta dabbobi. An gane? Allah bai ce dami kaza ku ba da kaza ba. Dabba 40, akuya 40, Allah bai ce ku ba da ɗaya ba, annabi ne faɗa. Shi ya tsara. Da aka ce za a yi zakar hubub ƙwayoyi, sai manzo Allah ya ce to tsaya ka ji, banda tattasai a ciki. Ka ce ɗaya mana, ba tumatiri, ba albasa, ba kabewa, ba kankana. Ka ji biyar? Ba doya, ba dankalin Hausa, ba na Turawa. Duk a zakar babu waɗannan, kuma sun zama kuɗi. Ba tufa, ba fiya fiya take ko? Fiya fiya ko fiya fiya? Fiya. Duk waɗannan kayan ba lemo, ba ayaba, ba gwanda. Duk annabi ya ce wannan fawakiha ne. Yanzu sun zama kayan kuɗi. Kuma baka isa ka ce ai zakar su ba. Saboda wanda ya zo da Allah ya ce kakku. Yaya? Kaga kenan shi annabi in bai fassara ma karatu ba kai saka ba. Duk malamin duniya ko bai sai fassara wannan karatun ba. Sai annabi ya ce kaza ne zaka tsinci abin da zaka tsinta a ciki. Ba za mu ji daɗi ba? Mu al'umma annabi me abin alfaharin mu a rayuwar mu annabi ne. Haka ne ko? Na ce sallar gawa da ake yi wannan ya tsara ta annabi ne. Har ma na faɗa na ce ba annabin da ya taɓa wafati a duniya aka yi masa sallar gawa, duk annaban Allah. Babu. Sai da annabi suka yi interview shi da Allah. Ya ce ya rabbi, al'umma ta me za a ba su wanda za a sauƙaƙa musu, a yi musu daraja? Sai Allah ya ce da annabi me kake so? Sai ya ce Allah mu nema sallah, in mun mutu ai wa al'umma sallah. Ya ce tun da ka faɗa a yi. Ka ji karatun nan malam. To an kai annabi ya je ma hidima, kai baka san komai a tafiyar ba. Yanzu wannan annabin akwai abin da zaka faɗa na illarsa? Kai fa kullun so yake Allah ya ma afuwa. To tsaya ka ji ma a sallar. Sai ya ce ya rabbi ya za ya ce tsara. Kai ka tsara, kai da ka a nemi muku afuwa to tsara. Ya ce to ya rabbi, za mu yi sallar, za mu yi kabarbaru. Addu'a me za a karanta? Sai annabi ce to a sallar farilla na ce a karanta kaza kaza, ka tsara. To kai kuma tsaro abin da za a sallar gawar, faɗi kai kuma naka. Annabi Muhammadu. Allah ya ce faɗi nasa. Mu ce Allahumma gafiru ce na karɓa. Warhamu na karɓa. Wa afu Allah ce na karɓa. Ita ake yi. Ga sunan ci barkatai. Addu'ar da annabi ya ita za a yi. Da za ka zo kai ta karanta Qur'ani sai ya ce ƙarya kake yi. Dawo da baya mai manzo Allah ya ce a karanta. Dole shi za ka yi. Wannan bai ishe mu aya ba? Ba Allah wannan ba akwai daraja sama da wannan? Annabi ne ya roƙa maka fa ai ma haka. Ya rabbi, mutum nawa ne za su yi sallah a gawa ka karɓe su, ka karɓi wannan mamacin ai ma gafara? Sai ya ce da manzo Allah faɗi. Sai ya ce ya rabbi 40, ya ce sun yi. Allah wallahi kai annabi in mutum 40 suna Allahumma agafiru sai Allah ya karɓa. Shi annabi ya ce mutum 40 ko mun alƙawari mun karɓa, mun ba ku cetonsa ko 40 ɗin. Ka gani annabi ne ya kama wannan. To kai ba mai kokolo kifi ba ne. Wannan annabi akwai abin da za a riƙe sama da shi. Kullum sa muke so ka riƙe annabi, ka ji nauyin annabi, ka ga girman annabi, ka so manzon Allah. Da an taba shi ka ji an tsikar zuciyarka, ka tabi masa salati. Shi ne san annabi. Kar ka zamo kai a sa ka a cikin makiya annabi, makiya Allah. In ka ji annabi fa bai ma ba, ka san wanda bai ma ba? Allah ne bai ma ba. In dai ka ji annabi ma to Allah ne bai maka ba. Dan shi ya ɗauko annabin, shi ya zaɓi annabin, shi ya tace annabin, shi ya tankaɗe annabin, shi ya rairaye annabin, ya jingina kansa da shi. To ya za ka yi wa annabi?
Shi dole sai da shi ne. Allah ya ba mu albarka annabi. Shi yasa kullum abin da muke kira da matasa kenan. To ƴan uwa, muna magana akan Annabi Isa ɗan Maryam. Mun yi bayanan nansa da yawa, to yanzu abin da za mu, an gane? Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam annabi ne mai martaba, mai daraja, mai albarka. Mu al'umman manzon Allah an cire mana hassada. Duk wani annabi da Allah ya faɗa mun yarda da shi. Duk wani annabi mun yi imani da shi, kuma ba ma ja. Duk annaba sun fi mu daraja, sun fi mu girma, sun fi mu martaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Waye faɗa? Manzon Allah. Waye faɗa? Allahu. Kaga akan wannan tafiyar miki ba mu hasada. Dama annabi ya ce iyakum wal hasada fa innal hasada ya akul hasanat kama ta akulun narul hadaba ya bisan. Ku daina yin hasada, tana cinye kyawawan ayyukan ku kamar inda wuta take cinye karmami ko itace ya bisan. A tara yaya a cinna wuta ta ƙasa, a koro iska yaya kakakaka dandanan ta ƙone shi. Haka haka hasada take cinye ayyuka kyakkyawa. To yasa mu al'umma annabi ba ruwanmu da hasada. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, kamar inda na faɗa, Allah ya bashi albarka, ya bashi martaba. Shi da babarsa Maryam alaihi salam, mun yi tarihinsa ya kai na awa 5. An gane? Amma har yanzu ba mu ƙarasa ba. To ina daga cikin darajar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Wata rana Annabi Isa, hawariya wancan suka taru aka kewaye shi, aka tsetsaya a gabansa. Can sai suka ce, ya Isa, ka tashi Annabi Uzairu shekararsa 4000 a ƙasa ka tashe shi. Ka ji fa? Ka warkar da makaho, shine akamaha. Ka warkar da ajazama, kuturu. Ka warkar da arja'a, gurgu. An gane? Ka saukar da gara daga sama. Ta kwana 40 tana saukowa. Matalauci ya ci ya zama mai kuɗi, mummuna ya ci ya zama kyakkyawa. An gane? Sannan mai cuta ya ci ka warkar da shi. Annabi Isa ɗan Maryam, abin da muke so da kai yanzu, tun da ka ce Allah subhanahu wata'ala ya baka damar maki, abin da muke so da kai yanzu, daga wannan za mu sallama ma, mu sallama wa Allahnka. Me za ka yi mana an mamaki? Ice ku zaɓa. Dama a kwari ne wajen. Ina irin ƙasar nan da ake ce mata ɓaɓɓarkiya. Ɓaɓɓarkiya. Wato ku ba za ku santa ba. Wato ƙasa ce irin baƙar ƙasar nan taɓo mai laka. An gane? Mai riƙar ruwa, wacce ita an yi shuka takan kama shukar. Za ganta ƙasar taɓo ne mai laka, shine ɓaɓɓarkiya, wacce in ta taru a gu za ga tana daddarewa. Annabi Isa ya je guri na wanke hannu, suka ce, ah, to wannan ƙasar Allah yana da iko? Ya ce Allah ina da iko a kanta. To in ko yana da iko, muna so ka ɓamɓaro ƙasar nan, kai mana ɗawusu, ko kai mana zakara, ko kai mana gaggafa. Ka san gaggafa? Namijin mikiya. Shine gaggafa, namijin mikiya. Ko kai mana talatalo. Amma in ka kwaɓa ƙasar kai komai ka suranta zakara da shi, ko ɗawusu ko talatalan ko gaggafar, an gane? Sannan in kai shi gashi a taɓan, ka kama bakinsa, ka busa shi, ya canja gabarin taɓo, ya zama nama da jini da tsoka da gashi. Ya tashi sama, ka kira shi zo mu yanka. Idan mun yanka shi, mu ga jini ya fita, mu fige mu ga nama, mu gasa mu sa gishiri mu ci nama mu ji daɗi. Ka ji mu tambayar da ake annaba. Kamar yadda nake faɗa, ba wai annabi ne aka yi ma irin wancan ba, shi annabi kun siye ne. Na sha gaya muku, shi annabtarsa ce ta shafa annabtarsu, manzancinsa ishafa manzansu, littafinsa ishafa littattafansu, mu'ujizarsa ta ninka mu'ujizarsu. Dan wallahi azim na taɓa gaya muku, duk wani annabin Allah in aka aiko shi ran da iyo fati, to mu'ujizarsa ta fati. Shi ne ɗaya, annabtarsa ta fati, littafin sa fati, matansa sun wafati.
'Ya'yansa sun wafati badda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi a ran da ya wafati Allah ce kana gunmu to kana duniya ma. Da kai za mu tafi. Ce ne ɗaya. Allah ce duk inda aka faɗe mu za a faɗe ka. Duk inda aka yi mana ibada za mu sa ka ibada. In ma aka zare ka ibada mu ba mu karɓi ibada ba. Tare da kana nan gunmu to a can ma kana can. Allah ne ba shi wannan. To ba dole ka riƙe annabi ba. Ka ji wannan? Allah ya ce matanka za mu tsare su. Haramun ne wani ɗa a duniya ya fito ya auri matarka. Ta zama uwarsa kowa ya shi. Ka ji maganar nan ba? Annabi Musa da ya rasu yaronsa ne ya aure matarsa. Ba? Da haka ne ai haka muka gani a rubuce. Amma shi Qur'ani ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ka yi saka wannan? In ka je gun Aisha baba ka ce. Sadda annabi ya fati bata shekara ta 18 gaba ɗaya a rayuwarta. Amma uwa ce. To yaya? Kai nan gidan ka doshe shi? Allah ce ‘ya'yan gidanka sun fi kowane ‘ya'ya. Tun daga lokacin annabi har tashin alkiyama ba ‘ya'ya irin na manzan Allah. Ko akwai su? Jikokinka sun fi jikoki kowa a duniya. Gidan da ka shiga ya fi kowane gida a duniya. Jakin da kawo ya fi kaga ya fi keke ce ne ɗaya. Ya fi mashin. Ya fi adai sau. Ya fi mota. Ya fi jirgin ƙasa. Ya fi na ruwa. Ya fi na sama. Ya fi kumbo a holo. Akwai kamar wannan jakin? Bayan su da ya ce ga jakin annabi ya za a yi da shi. A cewa zai siye shi. Kai? In ka rinka jin ana ninka kuɗinsa kan kuɗi yaya? A ce yau kai ka sai alfadarar annabi Muhammad. Akwai alfarin da ya fi wannan? To Allah ne ya tsara wannan gidan na annabi. Ya ce komai naka ya fi na kowa. Sabanka sun fi na kowa. Ba wani annabi da iwa fati ike da sabai suka rawaici abu a gun annabin kamar sabon manzan Allah. Ba wani annabi da Allah ya turo masa ka bai sabanka aljanna sai annabi Muhammadu. Mun ji ana cewa al-mubashiru bil janna su 10 to sun fi 100 wannan annabi ba su aljanna. Wannan kyautar Allah ce, wannan kuma ta annabi ce. Ya kalle ka ido kama aljanna annabi yanzu ne. Da ka faranta wa Allah rai, Allah ana faranta masa rai. Na gaya muku har dariya yana yi. Eh, aka koma tauhidi ne sai ka ji abun wani iri. Ko ba haka ba ne? Mun gani hadisin Buhari, Allah ya dariya ga mutane guda biyu. Dariya ba, ka san dai dariya. Eh, tunda dariya aka ce aka siffata Allah da yayi dariya. Mutane guda biyu, ɗaya mumini ne. Ifu ta yaƙi sai wani kafiri ya kashe shi. Sai ya sanye shahada, amma wannan ya kashe shi kafiri ne. Ka gane? Wannan kafirin shi kuma bayan ya kashe wannan muminin ya mutu, shi kuma sai ya musulunta. Da ya musulunta shi ma wani kafiri can ya kashe ya shahada. Suka shiga aljanna sai ce kai ya na ganka? Ce kai ma ya na ganka a nan. Shahada ne ce ni ma ne sai Allah ya musu dariya. Ka gani idan annabi ya magana to akwai hikimar annabi a ciki. To annabi ne kawai yake da irin waɗannan sabon da zai magana. Allah ya ce ga sunan an baka. To ba za mu gode wa Allah ba? To Allah ne iwa manzan Allah wannan darajar. In ban da annaba na aka wannan darajar fa. An gane? To dole ko fito mu faɗi girma da martaba gwargwadon abin da muka sani na ɗigon ɗan ba akan annabi a faɗa. Ai shi annabi ya gaji da kowa. Na taɓa gaya muku, mala'iku ya gagari su gane darajarsa. Kuma kalli girman mala'iku. Ya gagare su, ya gagari ƙwaƙwalwar annaba ta gane shi. Har manzanni. To waye kuma zai gane shi? Farar hula kai waye kai? Ka gani? Dama ya ce la ta'rif haqiqati illa Allah. Ba wanda ya san yaya nake sai Allah. Kaga magana ta kare. To annabi Isa din can dan Maryam. An gane? Hawariyawa suka gaya mai wannan. Ya ce to idan kun ga wannan yaya? Suka ce idan mun ga wannan za mu imani da Allah. Za mu yadda kai Isa annabin Allah ne, mun daina cewa kai dan Allah ne. Ya ce to an muku a baya. Suka ce wannan ne za'en. Shi ne na ƙarshe. Daga wannan an rufe. Sai koma gu ɗaya annabi Isa ya yi alwala ya gaida Allah sallah raka'a biyu. Goshinsa yana ƙasa.
Ya ce ya rabbi samawati wal ardi, ya ubangijin sama da ƙasa, ka san abin da yake zuciyata, ban san abin da yake sirrin zatinka ba. Bayan nan na kaji abin da suka ce, ba na iya halitta, kai kake halitta, amma ga abin da suka ce ne in halittan musu tsuntsu cikin suratul ma'ida. Wani gun ma ba ƙura ne faɗa ba sai a ce ba haka ba ne, ko da yake ba a yi wa annabawan baya sai manzo Allah. To ai mun gani, ka taɓa ji wani ya soki annabi Isa? Nuhu fa, Musa fa, Ibrahim fa, Yahaya fa, Zakariya, Dawuda, Sulaimana, Armaya'u, Suhununu, ka ji wani ya taɓa su? To sai manzo Allah. Kisa kullum muke cewa kakkai tuntuɓe. Duk waɗannan annabawa ne, kuma duk sun yi, kowanne ka ɗauki nasa sai ka ji wallahi ka ba ka masa. Annaba ne na Allah, kuma kamar yadda na faɗa mu al'umma annabi mun yarda da su. To kaga yanzu gashi abin da annabi Isa goshinsa yana ƙasa yake gaya Allah, ya ubangijin kaza, ubangijin kaza. Ya sallah raka'a biyu, ya koma guɗe yana jiran umarni tukun. Sun ce ya halittan musu abu, to mai halitta kuma Allahu ne. An gane ai. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce Isa a gaya maka, ka roƙe shi ya ji ka, tun kan ka roƙe shi ya san za a yi wannan, ya baka dama mulmula. Wai ya halittas. Annabi Isa aka ɗebo mata taɓo yana kuka. A nan ba Allah ne ba shi a nan kun bai kunu ba, sai mu ce ba mu yadda da shi ba, ba zai yiwu ba. Mu duk annabawan nan duk wanda Allah ya faɗa girmama shi muke. Mutanen mu ne malam, kullum abin da muke cewa da mutanen mu ku rinka hankali. Tuntuɓan nan an yi shi fa ba kyau. Waɗanda suka yi na ba ta kai musu, duk gasu an hallakar da su. Kai ka zauna da Allah lafiya man, da Allah ya baka ma kake bin sa, kake yan sallolin ka guda biyar, Allah kake azumin Ramadan, ka gano kuma ka riƙe annabi, shine abokin tafiya Allahu. In yi sulle ma aljanna ta sulle ma, annaba sun tsine ma, mala'iku sun tsine ma, manzanni sun tsine ma, Allah ma ya tsine ma albarka. Duk wanda isa ki manzan Allah haka yake, shine takensa a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na gaya muku duk wani wali da duk wani gausi na duniya abin da i gano a tafiyar Allah annabi Muhammad. Suka dagon suka tare sai Allah shi ma ya riƙe su. Magana ta ƙare. Dan da annabi ce ku yi sallah guda biyar akan lokacinta a cikin jama'a. Wata rana sai ga Jibril ya zo, Allah ce al'umma ka ne kawai Allah zai musu wannan kyautar. Kyautar sufanci ba wata al'umma da aka ba su kyautar sufi wallahi sai al'umma annabi Muhammad. Su zama sufaye ba? Sufi kuma in ya riƙe ya riƙa ana sanar da shi abin da aka sanar da annaba illa mu'ujiza kawai da wahayi da ba a yi masa. Sufi kenan. Ka san abin da aka ba su? Jibrilu ya gaya annabi wannan. Da aka riƙa aka riƙa ke sai ga Jibrilu ya zo, Allah ce to me zaka ce da su? To a hadisul qudsi sai Allah ya ce da annabi idan bawa na yi sallah guda biyar ya riƙe min kai, to sai ta kai matsayinsa a gona in yi magana ba shi ke ba, Allah ya ce ni nake maganarsa. In ya gani ba ni nake ganin ba, Allahu ne yake ganin. Yace idan ya zan riko abu, Allah ce ba shi riko ba, ni na riko. In ya tafiya ma Allah ce nake tafiyas. Wannan hadisin Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, da sauran littafai, hadisul qudsi ne, kowa ya san shi. Ya zaka da wannan karatun? Kuma kowa da an zo gun ma sai a kauce ma mu faɗa miki. Ba kyauta ce annabi Allah ya al'umma manzo Allah ba? Yanzu wannan Isan da muke faɗan nasa, annabi Isa alaihi salatu wasalam, ba Allah ne masa ba? Sai mu ki faɗa. To yanzu gashi an ce mulmula. Eh, an gane ai. Wai halittas ikwaba ikwaba yana kuka saboda zai irin abin da Allah yake yi. Ya mulmula kan ɗawusun, aka ce je mage, ya yi wuyansa, ya jera fuka-fukan, ya sa ƙasusuwan a nan suna kallo, sa ƙashi nan, ƙashi nan, ƙashi nan, ƙashi, sai da ya ƙashi nan bakwai, nan bakwai. Annabi Isa suna kallo, ya yi allon kafaɗa na nan, ijera shi, iseta wannan ɓargon na nan, ya ɗauko ƙasa kala uku, ijera ta fa a nan fa, annabi Isa ba.
Saboda ya san halittar wannan kashin ba irin nan ba ne. Na ayan aka farka ba akwai dan bargo bargo, wani dan mai mamai ko misali akuya an yanka ta mai mai kan mu ce mutum ai an gane abin da nake nufi. To shi ma nan din sai ya rinka sa abubuwa daban-daban, isa kwatangwaro na bayan ɗawusun ƙashin bayan ya yi masa ƙugu, ya ɗamara ƙugun fa annabi sa sun haka suna kallon sa. Kaga abin mamaki ne. Ga fuka-fukai yayi, hannu nan ya miƙe, nan ya miƙe na fuka-fukai, gashikan ne babu, amma duk gashi nan komai na tsuntsu, an san dai tsuntsu dai. Ya sa ma ƙafa, ya mai ƴan yatsun ƙafar, idansa duk ya fitar da tsinin bakin da komai, sai ya miƙar da shi tsaye haka, ya tsaya kawai yana kallon mutane. Suka ce a'a, yayi gashi komai yayi. Wani gun ma an ce idan ya kama zai kuskure sai Jibril dan liƙa ƙasa sai a tashi abu dan wai dai yayi din dai shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga annabin Allah ne. Da Allah ba ma san Isa, ba mu imani da shi ba, mun yi ababun imani ko ina daga cikin shika-shikan imani guda shida, imani da annaba, to yana cikin annaba ko ba haka ba? Mu ka san komai muna tafiya da shi ne a shari'ance. Annabi Isa ya tsaya, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ya baka aran wannan lokacin, ka kama bakin tsuntsun ka busa shi, ka ce qum bi iznillah, zai tashi da izinin Allah. Annabi sai ya kama bakin tsuntsun haka, isa a bakinsa, mutane suna kallo yana busa, sai ga ina canjawa, kankace mai sai kumbura, ina kumbura. Annabi za da yan busa ta kan sai gashi far sai aka tarwatse haka, gashi sun kub irfe shi, ya miƙe ikaɗa fuka-fukai. Isa ce qum bi izni rabbika, sai ya tashi ya sama yanin kaya, in tsaye da fuka-fukansa haka. Yau ga taɓo Isa ya tashe shi. Wa ya faɗa? Alƙur'ani. In ba ƙur'ani ne faɗa ba, me za a ce? Sai a ce ƙarya ne, duk ƙarya suke, tatsuniya ce, wallahi ka za a ci. To Allah ne faɗa ƙur'ani, ko ya san gun. An gane shi sa to kullum mu abin da muke cewa da bayan Allah, idan Allah ya yi wa annabi wani abu, kai ba ma annabi ba, ko farar hula Allah ya baiwa, ba ruwanka da ita. Sallama mata ka koma ga Allah kawai. Yana da irin wannan, ya ga dama ya baka, ya ga dama ya hana ka. Kuma la yas'alu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Shi Allah ba a tambayarsa abin da ya aikata, amma ya ce su bayina duk abin tambaya ne a gona, zan iya tambayar ka, amma kai ba za ka tambayi Allah ba, ko ba haka ba? To kaga wannan ba Annabi Isa ba ne. Sai Annabi Isa ya ce ya kai hazar ɗayar, ya kai wani, sai ya ce na'am ya nabi Allah, ya ruhullah, Almasihu Yesu. Sai ce sauko ito falau falau, idira ƙasa kar izo gaban Annabi Isa ya tsaya. Suka kalla suka tabbatar da wannan tsuntsun ne. A'a, komai nasa ga ido nan gadar gadar, Isa ya tashe shi. Isa ne fa ya busa ran. Ka ji karatun nan fa. Ka san fa in ka gano karatun fa wani abu Allah ima wata iri. A ce ka busa taɓo ya zama mai rai? Taɓo i zama inda Allah ya ce inna musali Isa inda Allah ka musali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Taɓon Adam i zama nama da kashi, yau ga Isa ya tashi na taɓo ya zama nama da kashi da jini. To wa zai hana? Ko akwai? Ba Allah ne ba shi ba? Suka ce to ya annabin Allah, mun yi da kai fa cewa za a kirawo shi, za ka yanka shi, in ka yanka shi za mu ga jini, mu fige mu ga nama, mu gasa mu sa gishiri mu rinka cin naman. Annabi Isa ya ce Allahn da itashe shi, shi zai sa ku ga haka. Ku sani cewa ni bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne. Suka ce uba fa? Yace ban da uba, haka Allah ya tsaro ni. Ice kuma ni da babata aya ce ga duniya, kar ku kauce wannan hanyar. Suka ce to a kira shi. Annabi ya kiran ɗawusun, aka ce je mage, kamar yadda nake faɗa saboda saɓanin ruwaya ne. Ice ya ka ito gab gab izo gaban Isa ya tsaya. A cikar faɗa aka yi ba kaɗan bace, kowa ya zo ina kallon ga taɓo yau ya zama nama. Waye Isa? Ruhullah, Almasihu ibn Maryam alaihi salam. An gane? Sai ce to gashi ya zo, ya za ku yi? Suka ce abin da za ka yi, abin da muka faɗa, Sai ce kai waye babba a cikinku? An gane? Akwai wannan Ashmaku, to akwai Sirilli. To shi wannan Sirilli shine yaron Ashmaku. Ashmaku da na gaya muku da Hardus, kasan su biyu ne a tarihin baya. To shi Sirilli yaron Ashmaku ne. Ashmaku shi aka ce Allah ya mai da shi Isa, a wata ruwa aka ce ta ɗaya nusu. Kasan saɓani zo ana faɗar su saboda me kai ɗaya ka karanta, ni na karanci uku. Sai in gaya ma duka uku. Kaga sai ka ji wannan karanta wancan kai ko ba haka ba, ni kuma na ga wancan na ga wancan, kaga ba wani abu na ko ai musu ko akai a kawo. Sulli sai ya fito sai ya ce to ni ne babban su, in na yadda duk sun yadda. Kai jama'a haka ne? Suka ce ya Isa haka ne. Yaron Ashmaku ne shi Sirilli kenan, an gane? Sai ce da shi to matso nan, ya matso. Annabi Isa ce da tsuntsun kai kama Sirli, kama shi. Ya kama shi, ya ji tsuntsun wannan ne ɗausu ne. Ka san ko kama shi a gunka ba ƙaramin aiki ba ne, amma da aka ce zo izo ce kama, sai danka jijjika Sirli ya watsar da shi gu ɗaya, kuma gashi tabo ne a gabansa aka yi shi dan ai su san fa mai ƙarfin ne shi wannan abun, ka gane? Ya watsar da shi gu ɗaya, ya dare gu ɗaya. Annabi sa ce dawo, i dawo, ya ce kwanta a nan. Kaga ya kada mutum, amma Isa magana sai ya ce kwanta a nan, ya kwanta. A ɗauko wuƙa, aka ɗauko wuƙa, an gane? Maimakon wuƙan nan ta yanka shi, sai ta kasa yanka shi. Annabi Isa girgiza sandarsa sai ta dare biyu, nan ta zama wuƙa, nan ta koma sanda. Sai ce miƙar da wuyanka, i miƙar da wuyan, za a riƙe, ce ba sai kun taɓa shi ba. In yanka jini ya tsartuwa, ici ƙaramin. Annabi ya ce ku fige shi. Suka diran masa fa figa ake, aka gama figewa, aka farɗe cikinsa, ga hanji nan irin na ɗawusu, komai da komai ya fito. La ilaha illallah. Allah gwani ne mai isa mabuwayi akan bayinsa. Ka ji ba, Annabi Isa ne yake wannan abu ba, dan Maryam. Aka farke, ga kayan ciki, ga komai komai, aka gyara shi. Kawai shi wancan Sirli din sai ya tafi gida a guje. Ka san abin da sai ya ɗauko bangaji, kwano, ya ce ya Isa, ai ba gasa shi za a yi ba, soya shi za a yi. Ka san ko akwai fitinannu ba? Ai shi sa aka ce in ka shiga wuta, in mutum ya shiga wuta za a yi kallo, sai Allah ya nuna ma dalilin da ya sa ya saka a wuta. Me yasa Allah ya sinima? Ai saboda haka ne. Ai sinima yan aljanna ne alal ara'iki yanzurun, sun yi hau gado, sun yi haka kawai suna kallon, suna Allah, suna kallon azabar da ake wanda suka ja da Allah. Yanzu wannan an yi wannan ka karyata, ya Allah zai ma? Kana jin zai ƙyale ka? Ka karyata shi, ka saye abu kuma ka ce ƙarya yake yi. Me amfanin ka sa annabin yayi abun? Ko akwai dalili? Kaga ba in ka san ba za ka yadda ba to ka kai. To shine yaje ya ɗauko bangaji. Annabi sa ce me wannan? Yace ai da shi za a soya. Ya ce to yayi kyau. Aka daddatsa ɗawusun, aka daddatsa shi, aka yanka shi, aka cika bangajin, aka tara yaye-yaye, aka kunna wuta, in ta mutu sai ta yi hayaƙi. Annabi sa sai ce ku ɓallo itace, aka ɓallo ice, ɗanyen ice. Annabi sa ya kama ido ki wannan icen da wannan sai ya zama bushashe ƙauƙau. Ɗanye ne ya mai da shi bushashe take a nan Annabi Isa ɗan Maryam. Sai ce a zira, aka zira. Ya sa sandarsa ya burga ta, sai wuta ta kama ice, shikenan. Ku ji juyawa. Ana juyawa, ana juyawa, mansa ina fitowa, ina fitowa mansa. Annabi Isa sandarsa ya girgiza, sai ga gishiri da mai. Mai a jikin sanda fa, sanda ce. Ya ka kausa ga mai yana tsartuwa da gishiri a jiki. Da ya gama ya juya ta ka, sai ga yaji ya barbaɗa musu. Ana tuya suna ci.
Allah ƙara lafiya.
Yana tafasa ya hannu. Eh, to yanzu dan Allah kai ka ce Isa ƙarya yake? Ka ce ba annabin Allah ba ne? Kagan ka faɗa kan Allah ya tashi kama ka zai sassauta ma? Ya aiko annabin, annabin ka sa shi kuka, Allah ya share ma hawaye saboda kai, kuma ka zo ka ce ba haka ba. Sai da aka gama, aka taune, aka gama komai da komai. Annabi Isa ce to yaya imaninku da Allah? Ni ma'aikin Allah ne, kuma ɗan bawan Allah, ɗan baiwar Allah, kar ku shirka da Allah.
Ban taɓa ce muku ina da munasaba da Allah ba illa babu ni Allah ya halicce ni. Kuma ya halicci uwata. Uwata ya halicci mahaifiyarta Hannatu. Uwata ya halicci babanta, an gane, Imrana. Duk na gaya muku wannan. Ni kadai Allah iware. Yace dan in zama aya ni da mahaifiyata. Kar ku shirka da Allah. Kar ku shirka da Allah, ku kaɗaita shi. In kun yarda zan miƙe, duk ku miƙe gaba ɗaya. Ya miƙe, rabi suka miƙe, rabi suka ce ka bari mu gama ci. Ka gane? Annabi wai ka dakatar da shi. Ka san kai tsaurin ido ko ba a ce ma ba. Shi yasa to kullum nake cewa al'umman manzon Allah, ku kiyaye kada abin da wasu kai a baya ga annabinsu. Ku yanzu annabi ya zo ya kafa addini, mun same shi a gara ɓasa. Kawai ɗan kai fa yanzu abu huɗu za ka yi ka tafi aljanna. Huɗu kacal. Na farko ka kaɗe ta Allah, kar kai shirka da shi. Sallah ka yi ta gwargwado. Ka gane? Kuma kakkai tunanin wai sallar da kai dole sai Allah fa ya karɓe ta. Kuma in ya karɓe ta ka san Allah ba amfani zai da sallar ka ba. Ba za ta ƙara shi ba, ba za ta rage shi ba. An gane? Ita sallah wajibi ka yi ta. Dole ka yi ta. Farilla ce, in ma ba ka yi ta ba ka zama kafiri. A bakin wa? A bakin Annabi Muhammad. Kaga dole in annabi faɗi magana sai ka yi. Babu wani abu da za ka yi a duniya wanda zai ɗauke matsayin sallah. Domin da akwai annabi da ya yi. To shi annabi shi inuna haka. Shi kuma annabi in yi abu to duk duniya sai ta yi. In ka ga ba kai ba to kun ɓata da Allah. In kun ɓata da manzon Allah kun ɓata da Allah. To Allah bai, annabi bai taɓa yin wani lokaci nasa na kansa ba sai ma na Allah gaba ɗaya. An gane? Ko bai taɓa sallah ba annabi sai ya mata nafila. Nafilan nan ba ta Ƙur'ani. Annabi ne kan ai sai ya tura wani abu sai ce kuma ku yi. Idan farilla ku bata karɓu ba sai Allah ya ɗauko nafila sai ya toshe muku da ita.
Alhamdulillah.
An gane? In kuma ta karɓu sai Allah ya ƙara muku lada akai.
Mun gode.
To kaga da akwai abin da annabi, an gane, za a yi a ɗauke ma sallah ko azumi ko zakka ko haji, sai a ce da annabi zai faɗa. To tun da annabi bai ba, din da kai da matsayi, ba wani matsayi da za ka hau kowane iri ne shi a ɗauke ma sallah. Babu shi. A fili ko a ɓoye babu shi. Dan da akwai da ya zo a gun annabi Muhammadu. Kuma shi annabi komai an bashi, komai an ɗauke masa, komai an ce ya yi ba komai. Alayhi salatu wassalam. To kaga wanda Allah yake masa wannan ta goma shi yaya? To ƴan uwa, shi yasa kullum muke cewa ka zauna da Allah lafiya, ka riƙe annabi. Kaga na ce ɗaya ko? Kai sallaka akan lokaci gwargwado, wacce ta ɗan yi kuskure ka tuba, kai ƴan nafulfuli. To ai in ka je gaban Allah da sallah fa kai dai a sha ne. Shi sa kullum nake cewa da mutane kar ku rinka dogaro wai sallan nan da kuke fa wai Allah zai amfani da ita ko ita za ta karɓi, ba ita bace. An haska ma ne an ce ka bi Allah da ita. In ka yi ta an san kai musulmi ne. In ba ka yi kun ɓata da Allah. Domin me? A sallan nan zaka faɗi Allah, zaka faɗi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai ka ki faɗar su duka. To yaya? Kaga ba wata magana. Mun gani akwai matakai matakai da ake bi, amma ba wani mataki da annabi ya faɗa wanda za ka kan matakin nan ba ka ibada ba. Gaskiya babu shi. Tun kaga dai lahutu, malakutu, lasutu, jabarutu, ƙaharutu, izzatu, baƙa'u, ruhu, nafsu, duk annabi ya keta su ya gani. Kuma ya san kowace haddara ya santa. Amma da ya fito daga ciki sai ya ce duk wannan haddara ta danganta bawan Allah yi sallah gaban Allah. Ba ta yadda wata haddara a nan ta saba Allah ba. Ka banci wannan? Annabi ce da haddara za ta saba da uku ta saba. To ni ma ba zan gaya muku ba. Ni ma ba zan faɗa haddarorin ba. Ko ba haka ba? Yawwa. To shine kaga bi kenan, kaɗai ta Allah ba shirka da shi, ka tsaye da sallah, ka ƙaunaci Annabi Muhammad. Kar ka sake duk abin da kake kamanta da annabi. In ka manta da annabi to Allah ma ka manta da shi. An gane? In Ramadan ya zo ka tunkuɗa shi.
Kaga hudun nan kai kana da aljanna.
Alhamdulillah.
Annabi ya ce in kai guda hudun nan mun lamunce ma aljanna.
La ilaha illallah.
To a nan wanne zaka saki? Sauran in ka bi su yan rukunai ne haka, ka bi iyayenka ka dan kyautata musu, ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Dan zumunci ka je ka sadar da shi. In kana da kuɗi ka ba da sadaka, in babu kai salatin annabi ko kai hailala ko istighfari ko tasbihi. Annabi ya ce ba ka da su kai wa'annan, in kai wa'annan ka ba da sadaka, ko ba haka ba? Mun ga hadisi sun tafi abota dukiya da waye da waye, duk kun san hadisin ma ba sai na faɗi shi ba. Ba haka ne ai, ba shi ba ya isa ba? Sai ka tattara kayan ka kunshe kai tafiya ka gun Allah shikenan. Magana annabi ta isan maka, kuma ka je ka tarar da fiye da abin da ma aka gaya ma na alkhairi.
Alhamdulillah.
An gane? Allah ya sa mu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi Isa ɗan Maryam. Ki tsaya ɗin ba, ka tsaya mu ƙarasa cin, ya tsaya. Suka gama. Sannan ya ce to na miƙe, kowa ya miƙe. Suka gama cin kuma suka ƙi miƙewa. Sai ya ce ah, me ke gare ku hawariyawa da ba za ku miƙe ba? Arabi suka ce ka rabu da wa'ancan, mu ai mun miƙe. Tun da su ba su tashi ba mu mun tashi, abin da kai mun yadda Allah ɗaya ne, mun yadda kai annabin Allah ne, amma baba kamata Allah ce.
Subhanallah. Tsare mu.
Karatu yayi?
Na.
Sun bata ko ba su bata ba? Sai ya ce ku tsaya kuma kun bata. Ka fahimci wannan ai? Suka ce to mun bata, ice kun bata mana. Ni bawan Allah ne, dan baiwar Allah, kuma na gaya muku. Suka ce to ka daure mu biyu don mu san ɗaya. Mu yadda kai bawan Allah ne, ba mahaifiyarka Allah ce. Ice shi ba kun ɓata, to ka yadda baba ka baiwa Allah ce, Allah Allah, kai ma Allah.
Iyazu billahi.
Ice ai ba zai yi ba, shi kaɗai ne. To me yasa ka halicci wannan abu? Ice dan aya. Ko ka sani fa. Suka ce ayo mun sa kuma ai ba mu san zaka iya ba. Ice to ai Allah na ne ya ce ayi. Roƙa kuka yi fa Allah na ya ce ayi.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗauko kissa a Ƙur'ani yake bai annabi Muhammadu labari. Dan kada al'umma annabi ya wani abu ka rinka ganin cewa ba zai ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ka ji fa rigiman ma da suke tsakanin su ma fa wanda suke imani. A ƙarshen mu'amala annabi Isa ita suka biyo suna cewa Allah sai ya zaɓi ɗaya. A cikin uku ya za a yi su bauta abin da ba sa ganin sa. Ya kara musu ɗaya ko shi ko babarsa. Kawai sun yarda da wannan. Kaga al'umma nan muna wannan muna shirka da Allah? Ba ma shirka da Allah. Kawai mun yi Allah ɗaya ne. Duk girman nan na annaba ma cewa ɗan Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko muna faɗa?
Na.
Ba ma cewa ɗan uwan Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko muna faɗa?
Na.
A bawan Allah ne, amma muna cewa Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba. Ba wannan Allah ya riƙe a fadarsa ya haɗa kansa da shi sai annabi.
La ilaha illallah.
To wannan mu shi muke faɗa, wannan ko za a nan faɗa?
Na.
In ba haka ba ne ka fito ka ce ba haka ba ne.
Na.
A lafazin da muke yi sai ka ce abin da aka faɗa ɗin nan ake cewa Allah ya ce ba haka ba ne, sai mu ce ga Qur'ani. Sai mu ɗauko Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ce mun ce Allah ne ya haɗa kansa da annabi a ibadarsa.
Gaskiya ne.
Wani abun ma Allah ya ce annabi ne fa zai magana, Allah ce ni na yi.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne? Na sha gaya muku.
Haka ne.
Allah sa ice wan najmi idza ma dalla sahibukum wa ma yandiqu, sai ce in huwa illa wahyun. Wannan ya ishi musulmin duniya ya sallama annabi.
Sai aka bincike.
Annabi ya magana, Allah ya ce ba kai kai magana ba, sadda za ka yi ta ma ni Allah ni ne wahayinta, sannan ta fito daga gare ka. Maganar kamata ce.
La ilaha illallah.
To yaya?
Girma.
Ba za ka riƙe annabi ba? In yi magana ka saba mata?
Na.
In ka saba mata baka kafirta ba?
An kafirta.
Duk wanne ya saba maganar manzo Allah zama kafiri. To ka duba wancan annabin annabi Isa. Haka suka biyo shi fa, aka cika aka taru, suka ce ko ba inda za shi. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya maka ya Isa ibn Maryam. Allah ce duk ya ji abin da kuka yi kuma ya gani kuma ina wajen, amma ga Jibril ya zo. Ka san shi Allah haka yake da gwanintarsa, yana gun sai aiko, amma ba yana wajen.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na sha gaya muku, yanzu ka gani Allah yana nan dina, Kai ma ina nan ɗinka.
Na'am Shehu.
To haka ne ai.
Na'am Shehu.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi.
Na'am. Wa kalbi. Allah ya taya ka bincike.
Haka ika amma kai faɗa Qur'ani.
Na'am.
Ya kowanne kai imani da Allah, ku amsa Allah da manzansa. Ku sani fa Allah yana nan ɗinku, tsakanin nan da nan ɗin, ina cikin nan ɗinka. Haka aya ta ce. Amma sai turo Jibrilu izo duniya ce Allah kuma ya ce kaza, tare da ga Allah a wajen.
Mm.
Wai dan a baka wannan shari'a ce, wannan tauhidi ne. Duk inda ka shiga ka ɓuya, ka tabbatar Allahu ina gun.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
Mm.
Na taɓa gaya muku Luqman Hakim da ya zo fada Annabi Sulaiman, ina so ya auna su, su uku aka ce suna da hikima wa'annan, sai ya ba su, kowa ba zakara, ce kowa ya je yanko min inda ba a ganin sa.
To.
An gane?
Na'am.
Su huɗu ne ma. Ɗaya je cikin kogon dutse, i haka i gaba kowa sai iyanka.
To fa.
I kudunduno shi ba wanda ya gani, ya zo da shi. Ɗaya shiga ɗaki ƙarƙashin gado, i kulla ɗakin, i saki labulan gadon, iyanka.
Eh. To fa.
Nawa kenan?
Biyu.
Ɗaya shiga rumbu.
Allah ƙara lafiya.
Ka san rumbu?
Nawa ke?
Irin na ƙauyen nan, ya shiga i saki gwafar, wai ya rufe shi a ganinsa ba mai ganinsa.
Na'am.
Iyanka. Duk suka kawo, kai ina ka je? Ce ƙarƙashin gado. Kai ina ka je? Kogon dutse. Kai bai ce cikin rumbu. Sai ga Luqman Hakim ya zo da nasa hannu bai yanka ba.
Na'am.
Kai ya baka yanka ba? Ce to ai ka ce in je inda ba wannan yake gani.
La ilaha illallah.
Duk inda na je na ɓuya sai in ga da Allah a gun.
Ƙara lafiya.
Ya za a yi ko abu a gaban Allah kuma zo ce bai gani ba?
Ina.
Sai ya ce koma nan kafi su ilimi.
La ilaha
To kaga yanzu na in mutum yanzu ka auna zai ci auna su?
Wallahi wallahi.
Zai ci auna ba. Kowa ya je ya to ya kama. Ka gani? Amma da yake Luqman da Hakim ne, kaga abin da ya faru kenan. To in yanke muku magana, Annabi Isa wa'ancan mutanen, sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya maka suna buƙatar su shirka da shi, su sa kai magana, karkace musu ƙala. Maganar da ka ga dama ita za ka gaya musu, wacce za ka fitar daga tsake su. Sai ce Allah kowanne ka riƙe ƙafarsa daga nan kai ya motsa sai na bago. Duk gaba ɗayansu sun fi dubu ba su imani ba.
La ilaha illallah.
To imaninsu a daddare ita fi.
Gaskiya ne.
To ka ce Maryam mata Allah ce, subhanahu wata'ala, tabarakallahu hasanul khaliqina, ka zo ai kaga ka bata.
Na ba shi. Subhanallah. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ko ka yadda Isa shine Allah, kuma ka ce Allahn Allah, wai su a tunanin su yi wancan Allah tun da ɓoyayye ne, to a ba su na fili.
Na'am.
Shi sa nace su al'umman manzan Allah mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mu tun da annabi ya dasa mana wani tauhidi, ya ce anta abdullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu.
Mun karɓa. Na'am. Eh mana. La ilaha illallah.
Sai muka karɓa mun yaka Allahu akbar, sai muka ga Allah shikenan.
La
Mu mun yadda ba shi ba ne ce ka bauta Allah kamar gashi, in baka ganin sa ka kudurce shi yana kallon ka.
Shi ne. La ilaha Shi ke nan.
Ba ka muke sallah ba, za mu zo a yi kama da mun yaka sai mu kawo Allah kawai shi za mu bauta.
Haka muke.
To su ba su yadda su bauta Allah babu ba. Su sujjada ba sa ganin kowa, ai ba zai yi ba. Shi yasa in sun yaka wa Isa Maryam Allah karɓi.
Subhanallah.
Haka ba suke har yanzu a haka karatun yake. To kaga ga annabin Allah sosai, amma kawai annabi Isa ce Allah ya tsaye da kafarsa a nan. Wallahi ba ne ya motsa a cikin su. Iketo ta tsake su annabi Isa dan Maryam. Ko yana so ya taba shi ba dama.
Na'am.
Su dubu haka iratso su ifita sai da ya nisa.
Mm.
Sannan Jibril ce me zaka ce musu? Sai ce Jibril ka shaida mun. Yace ni ba zan ma shaida ba. Amma Allah da ya aiko ka zai shaida.
Na'am.
Ka gaya masa. Ni ba ne mutum shaida.
Na'am.
Jibrilu ya ce ba ne annabi shaida.
Na'am.
Shi kadai aka ce wani shaida annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shi Jibrilu kenan alaihi salatu wasalam.
Mun gode.
Shi kadai ne.
Sallallahu
Allah ya ce ya tattara mala'iku ce to ku shaida. Ina son annabi. Ina ƙaunar mai son annabi.
Mm.
Na yarda da annabi. Wannan iya yarda da annabi ma na yarda da shi.
Na'am.
Ina jin nauyin annabi. Ina son mai jin nauyin annabi.
Mm.
Ina girmama annabi. In ji fa Allah.
Na'am.
Ina girmama mai san mai girmama annabi.
Na'am.
Sai da ya faɗi kalma 41 kan annabi Muhammadu.
Sai aka babban jagora.
Duk ta jin nauyi ce.
Na'am.
Al'umma annabi ba mu dace ba.
Mun dace.
Ya ce Jibril ku shaida tsarki ya taɓa mun shaida.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabi da ya kiran Jibril ce Jibrilu ya ce eh. Ya za a yi ne ce ya Rasulullah bai kake so a yi?
Mm.
Ya ce ina so ka shaida al'ummata Wanda muke tare da su Allah ya gafarta ya musu afuwa. Jibril, kai ka zo ka gan ice gaskiya ne. Jibril, za a ban shaida? Ce ya Rasulullah, an shaida wallahi. Haka dole mu ma shaida. Yace an ban ma shaida ma Allah ya ma shaida. Allah faɗan shaidar manzon Allah ne. Ya tara mala'iku ya gaya musu, me ya ce da su? Ashhadu ana ma'akum ina shahidina.
Min ash-shahidi.
Qur'ani ne ya gaya mana. Ka san mu da mun ga ce Qur'ani ne. Yace ku shaida, Allah ce ni ma ina daga cikin ku masu shaida akan annabi.
Sallallahu.
In baka shaida ba, Allah ce ni fa shaidar sa ne.
Kenan.
Sama da ƙasa in bata yi annabi shaida ba, Allah ya isa shaida.
La ilaha illallah.
Magana bata kare ba.
Ta kare.
To ƙarshen mu'amala wa'annan su 1000 ba a nan annabi Isa ya keta suka kasa motsa ibarsa a nan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai da annabi Isa ya nisa ya nisa da su, sannan ya ce to ya rabu, in za a sake su ma a sake su.
Na'am.
Aka sake su.
To.
Wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya nan, sannan aka bar waje. Wannan abin da annabi Isa ya musu bai musu amfani ba. Al'umma annabi kuwa, idan annabi ya mana abu guda ɗaya da mun ji sai mai ta tsuma, muna jin daɗi, muna tsuma.
Mm. La ilaha
Su ganinsa suka yi gashi ba su yarda da shi ba. Ko al'umma annabi ba haka take ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ai yanzu annabi ne fa mu ya ba mu shaida.
Mm.
Yace da sahabbai, Abubakar ya ce akwai wasu masoyana suna nan, nan gaba za su zo, wallahi sun fi ku sona.
Sun gode. Na'am. La ilaha illallah.
Kai sahabbai suka ce ya Rasulullah, akwai masoyan? Ice ai sun fi ku sona.
Na'am Shehu.
Annabi Muhammadu ya buɗe baki mai tsarki ya yi maganar da in yi Allah ne ya yi ta, ya ce akwai wasu al'umma za su zo nan gaba, yanda suke so na ku ba kwa so na haka.
Mm. Gaskiya. Na'am.
Sabon hankalin su ya tashi, ya Rasulullah, saboda mai? Ce ɗayansu zai ba da gidansa, ya ba da matarsa, ya ba da babansa, ya ba da ‘ya'yansa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da kansa akan ya ganni kawai.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. La ilaha illallah.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Yace amma yanzu gashi wasu sun ganna ma ba su yarda da ni ba, su ko ba ganin na suka yi ba, amma za su ba da komai akan a kaina.
Ga mu nan.
To yanzu waye ba zai
Mun bayar.
ka gani kowa zai ba da kansa akan ga annabi. To ka ji abin da manzo Allah ya faɗa, ba za mu gode wa Allah ba? Annabi ya mana wannan shaida, ba za ka zamo daga cikin masoya annabi ba.
Dole na Allah.
To duk wanda ka ji baya san annabi ba a tantance shi so annabi ba, to ba zai iya san annabi ba. Allah ya kaddara sai ya kona shi. Kuma wutar da ake sa miki yin annabi wallahi baya fita. Sallah wutar da za a saka za ka iya fita.
Na'am.
Wutar azumin an sa kan baka za ka iya fita.
Na'am.
Wutar zakka za ka iya fita.
Na'am.
Wutar haji za ka iya fita.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma wutar ƙin annabi Muhammadu in an sa bawa wallahi baya fita daga cikinta.
La ilaha illallah.
In ma annabi ya je zai ceton, sai Allah ce ka ceto kowa bar da maƙiyanka.
Gaskiya ne.
Ni ba zan musu afuwa ba in kai ka yafe musu a haƙƙinka.
La ilaha illallah.
Ka yadda a saka maƙiyin annabi? Yau ta kai mutane sun ce ba a ce a so annabi ba. Kai bala'in da ya fi wannan.
Ba.
Sa dole mutum musulmi yanzu wallahi ya tsara harshensa, ya kiyaye martaba annabi, kada ya je wannan santsin na ɗan ƙanƙanin lokaci ijaka ka je ka faɗa bala'i, ka faɗa musiba. Kullum mu abin da muke gaya mutane kenan, kar ka zamo waɗanda suke ba sa jin nauyin annabi, kai tsaye su gaya annabi bakan magana, su gaya iyayensu bakan magana, su gaya ahal baitu bakan magana, su gaya sabon manzon Allah bakan magana, su tattaro waliyan nan su musu kuɗin goro, su gaya musu bakan magana saboda asara.
Allah ya tsare mu.
In an ce mai wannan waliyan ma ba kai baka san ma hujjar ba.
Ba hujja. Ba hujja.
Ba ai kai in an ce Sidi Abdul Qadiri radiyallahu anhu
Na'am.
Amin.
jikan manzo Allah ne, me maka me zaka ce?
Sallallahu. Ba hujja.
Sha Ahmad Tijani Abul Abbas jikan manzon Allah ne,
Na'am.
Sallallahu.
wai da kake sukansa kai me ya maka?
Ba hujja.
Ba hujja.
Gaskiya ne.
Ko akwai?
Ba.
Shehu Ibrahim Inyass da kake zagin sa ka soke, me ya maka?
Amin. Ba hujja.
Baka zauna da babanka ma bai zauna da shi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To me amfanin ka zo ka soke shi? To kullum abin da muke cewa da masoya annabi, ku iya tafiyar ku,
Sallallahu.
Gaskiya ne.
ba hasada, ba kushe, ba ruwanku, duk abin da bai shafe ka ba kame.
Gaskiya.
Annabi annabi,
Sallallahu.
Ƙara lafiya.
manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi. Baka huta ba? Ka huta. Allah ya samu dace.
Amin shi.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Rintsi Duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In ka bar mu da annabi, ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewar. Kana da annabi, ina kai ina komai. Mai salati ga annabi.
Saka da alheri.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.